Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka mai suna Mai Ɓarota TV daga wannan gari namu na Najeriya, daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙara tabbatar da mu a wannan lokaci mai albarka domin ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. Wannan buɗaɗɗen saƙo ne zuwa ga Rabi'u Sani Alkanawi, a yi sharing a isan mai da wannan saƙo ya isa zuwa gare shi. Malam Sani Rabi'u Alkanawi, abin da nake so in isar nasiha ne zuwa gare ka, ka ji tsoron Allah. Walam, ka sani, annallaha ma'aka, Allah na tare da kai, haisu makunta, duk inda ka kasance. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addinu an nasiha, ita addini nasiha ne. Qulna liman, muka ce gawa? Qala lillahi, muka ce ga Allah, wa li rasulihi, ga manzon Allah, wa la'immatul muslimina, daga shugabannin musulmi, wa amatihim, har daga magari. To nasihatun minni ilaika, nasiha daga gare ni zuwa gare ka, ya kai Sani Rabiu Alkanawi. Ka ji tsoron Allah, duk abin da za ka yi ka faɗa gaskiya. Qulil haqqa walau kana murran, ka faɗa gaskiya ko da tana da ɗaci. Kuma Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada ya ɗauke ku don kun yana ƙin waɗansu mutane. Ala Allah ta'adilu, ku ƙi musu adalci. Sai Allah ce i'dilu, ku yi adalci. Huwa aqrabu littaqwa, adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. Duk abin da za mu faɗa, Alkanawi, mu sani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu da waɗansu mala'iku. A wata ruwayan mala'ikun guda biyu ne, a wata ruwayan kuma mala'ika guda ɗaya ne yana tare da mu, kuma suna rubuta dukkan ayyukanmu na alkhairi ko na sharri. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wanda zai furucin magana face waɗannan mala'iku guda biyu suna tare da mu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billah, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, falyaqul khairan, ya faɗa alkhairi, aw liyasmut, ko kuma ya shiru. Alkanawi, a cikin da'awarka akwai manafinci a ciki sosai, akwai manafinci, sannan kuma akwai son zuciya, sannan kuma akwai son kai. Me yasa na faɗa haka? Dalilin da yasa na faɗa haka shine wallahi tallahi na fahimci abubuwa a tattare da kai tattaunawan da muka yi kwana biyu. A duniya ba abin da kake muradi illa son girma. Kana son girma, sannan kana son shuhura, ɗaukaka, sannan kuma kana son kanka da yawa. Ba inda gaskiya ta zo ba ka son ta. Kullum burinka kan al'umma Annabi Muhammadu ya rabu ba ya haɗu ba. Me yasa na faɗi haka? Akwai wani bawan Allah, Malam Awaye, ina ganin something Haruna Kaduna. Ya fito yana neman haɗin kai, a zauna lafiya, a daina kafirta juna. A zo a yi sallah kamar yadda manzo Allah ya ce sallu kalfa man qala la ilaha illallah, ku yi sallah a bayan duk wanda ya faɗa la ilaha illallah. Wannan bawan Allah duk da ba wahabi ne, ɗan izala ɗan uwanku, amma saboda tsabagen son zuciya da rashin son gaskiyanka ka koma kai ta ci masa mutunci har kana zagin sa, har kana zagin sa. To wannan ya tabbatar da cewa ta'assubancinka, Alkanawi, yayi yawa, son zuciyanka yayi yawa. Ka zo kana ta cin mutuncinsa har kana yi masa raddi akan ya faɗa gaskiya. Wannan gurɓatacciyar aƙida taku, baƙar aƙida, sai dai ku tura wa mutane ita dole, sai kun koya wa mutane lalle cewa Allah jiki ne, sai kun koya ma cewa da aƙidar ku lalle Allah gunki ne, sai kun koya wa mutane cewa Annabi Muhammadu ba komai ba ne, mutum ne kaman kowa. Wannan ita ce aƙidar da kuke so sai kun ɗaura mutane a kai dole. Daga cikin malaman ku gashi Allah ya fara haska ma waɗansu daga cikinsu gaskiya, suna ganin gaskiya, irin su Malam Aliyu Haruna Kaduna. Gashi ya fara ganin gaskiya kuma yana faɗa ma al'umma gaskiya, amma saboda kwangilar da aka baku ta Wahabiyawa, ta Yahudawa, kai maza maza ka zo ka sanya darasi a kan shi, ɗan uwan naka ka sanya darasi a kan shi. To ƴan uwa, abin da zai tabbatar muku da cewa wannan bawan Allah da nake ma nasiha, ma'ana Sani Rabiu Alkanawi, lalle mutum ne mai aladdul kisam, mai son jayayya, mutum ne mai son jayayya, sannan mutum ne mai son kanshi, sannan mutum ne mai son girma. Abin da zai tabbatar muku da haka shine a yanzu maganan da ake yi, ina mai tabbatar muku da cewa ku lura da kyau, za ku ga a channel ɗin shi Dabo TV A channel ɗin shi Dabo TV baya kawo kowa wannan channel ɗin sai wanda ya tabbatar da cewa zai kawo shi ne ya ci mutuncin mutane. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, abin da zai tabbatar muku da aƙida ta Wahabiyawa aƙida ce ta rena manya. Da yana da abin shi ɗalibin Malam Musa Asadus Sunnah ne. Amma saboda Malam Musa Asadus Sunnah ya faɗa mai gaskiya, ku duba da kyau wannan channel ɗin nashi na Dabo TV baya kawo Malam Musa Asadus Sunnah. To akwai abu a ƙasa kenan. Lallai akwai wani abu a ƙasa. Za a ga yana sa karatuttukan mutane da dama, amma baya sa karatuttukan Malam Musa Asadus Sunnah. Me yasa? Saboda Malam Musa Asadus Sunnah ya faɗa mai gaskiya, shi ma faɗa yake yi da shi. Eh, abin da na lura kenan. Eh, in ba faɗa yake da Malam Musa Asadus Sunnah ba, yanda yake da awon Malam Musa Asadus Sunnah malamin shi ne, to ina mai tabbatar muku bai kamata kuma a ce lallai ilalla baya kawo karatuttukan Malam Musa ba. Ko da ke damun su Wahabiyawa haka suke, lokacin da suka fara karatu suka yi Ahalari, Ishimawi, suka yi Nahawul Wadi na ɗaya, na biyu, to daga nan za su fara rena manya-manyan malaman da suka koyar da su. Da haka suke farawa. Kaga da yana cewa Malam Musa malamin shi ne, amma yanzu yaushe rabu a cikin karatu saboda kan mage ta waye ya ce Malam Musa malamin shi ne? A ganin shi ma ganin ki kamar ya Malam Musa Asadus Sunnan ilimi. Kuma tabbaci yayi da'awa da kanshi cewa Malam Musa malamin shi ne. Yayi da'awa da kanshi, ya kuma zo har inda Malam Musa yake, ya ziyarci Malam Musa, har ma yake faɗa a cikin haƙƙin Malam Musa, yake cewa Malam Musa Asadus Sunnah ya ba shi dama ya yi karatu a rakuɓe, ka gan shi a rakuɓe, ya ba shi dama ya yi karatu, sai yake cewa la yufta wa malikun fil Madina, ai ba a yin fatawa, Imamu Malik na Madina. Har ya ba Malam Musa matsayin Imamu Malik, shine Imamu Malik a wurinsa. Saboda haka ku saurari wannan ku ji domin ku tabbatar da abin da nake gaya muku. Daga nan zan sa muku irin ta'assubanci da munafunci irin na Sani Rabiu Alkanawi. Yana zagin Shehu Ibrahim, amma saboda Shehu Ibrahim ya faɗa wata magana da ta dace da ra'ayinsa, sai gashi ya ɗauko littafi kuma yana kafa hujja da littafin Shehu Ibrahim, yana yaban Shehu Ibrahim, yana zagin wanda kuma shi ya saba ma ra'ayinsa, duk da ɗan uwansa ne ba Wahabi. Amma ku saurari wannan da kunnen ku, ku tabbatar da cewa wannan ɗalibi ga malaminsa, amma yanzu kuma kan mage ya waye a kunni.
Istata'a ma ahala Fa abau an yudayyifuhuma. Wannan kin karɓar su da suka a matsayin baƙi, wannan shaja'atul mu'allif ranan bisa.
Ba na so in yi taskiyar malam a gabansa, amma
Dan Allah ya saukan mana da sura Qur'ani sura.
الله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka gani, gani ga babban malami na, wanda gaskiya tun sanda nake kan hanya da kuma sanda na ƙaraso wannan gari mai tarin albarka nake ta shauƙin na haɗu da malam, wanda gaskiya ba na so na yi tazkiyar malam a gabansa, ba na so in yi tazkiyar malam a gabansa, amma haƙiƙanin gaskiya ina son malam. Wannan kawai shine abin da zan iya cewa da malam. Wallahi ni dai ban taɓa haɗuwa da wani malami na sunna wanda na tasirantu da shi, ya koyar da ni abubuwa na ilimai da kuma abubuwa na zamantakewa na rayuwa irin malam. Wannan kuma ba ni kaɗai ba. Idan 'yan uwa ba su manta ba kuma suna bibiyan mu a fejin Sarki Zaki, za su ga akwai sanda da abubuwan suka cika Sarki Zaki shi kansa ya yi wannan i'tirafin, ya ce haɗuwarsa da malam ya tasirantu da malam, malam ya sa abubuwa da yawa sun canja. To haka ake so mutum ya zamo a cikin al'umma a matsayinka na malami. Duk abubuwan da malam ya karanto, wannan nasiha gani nake malam ni yake wa. Kuma alhamdulillahi malam yana kamantawa 100%. Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Duk da cewa na ji malam yana wannan ambatar babban malaminsa, Malam Saminaka, Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa rayuwa albarka. Malam ya ce da malam ya tasirantu, mu kuma mun tasirantu da malam. Wannan ke nunawa Cewa lalle malam inda ya fito malamansa, alhamdulillahi, tabbas sun yi wa malam tarbiyya, tarbiyya na ilimi. Mu ma malam ya yi mana tarbiyya, tarbiyya ta ilimi. Daga cikin abubuwan da malam ya tattauna a kai, musamman dangane da ilimi da kuma abubuwan da ilimi ke amfanarwa, shine yana haifar da tsoron Allah. Lokacin da malam yake gaya min wannan, sai na tunano duk lokacin da muka yi waya da malam, haka kuma shauran ƴan wannan saura waɗanda muke tare da su suke faɗi, malam kullum nasiha yake mana. Haka kuma yanzu na zo ziyara, malam ma nasiha yake yi. To wannan ni ba zan iya cewa komai a kai ba, ba zan iya karatu a gaban su malam ba in dai malam yana zaune. Wanda ɗazuma ku yi haƙuri haka kuka ji, saboda malam mutum ne wanda Allah ya azurta shi da kwarjini da haiba. Kuma in dai ka zauna a gaban malam, to wallahi dole ka ƙaru. Komai inda ka je kai karatunka, in dai ka zauna dole ka ƙaru. Ɗazu malam ya gabatar da karatu wanda ga littafi a hannuna malam yana karantowa. Wallahi yanda nake ji a raina, ina ma a ce ɗan Kaduna ne ni, wanda inda a ce har muka taho a mota abin da nake faɗi kenan, inda a ce ɗan Kaduna ne ni, to duk inda malam ya sa ƙafarsa ina bin sa a baya, kuma ba karatun da zai wuce ni. To ni kawai sai dai in wa malam addu'a, yanda malam ke jajircewa gurin taimakon addini da karantar da addini da fahimtar da jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ka saka masa da gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ka sanya albarka a cikin zurriyarsa da rayuwarsa. Allah ka riƙa masa a bayansa. Allah kuma ka yi masa tukuici da gidan aljanna. Allah ya saka da alkhairi. Shine kawai abin da zan iya cewa, amma dai ina son malam gaskiya. Assalamu alaikum wa.
Ba za ka yi dogon tarihi ma.
A ai malam, in dai kuna nan, la yufta wa malikun fil Madina, malam.
A yan uwa masu saurare, kamar
To alhamdulillah, kun ji Alkanawi. To Alkanawi, ina so in gaya maka, shi wannan malamin naka da kake tinƙaho da shi ya shawo ilimi a wurin malamai. To ya shawo ilimi a wurin malamai na sufaye kuma tijjanawa, a nan ya shawo ilimin da shi ya zo ya shayar da kai. Eh, wannan malamin naka, to mu kuma shine abokinmu. Eh, shine abokin karatunmu. Shi na san ya gaya maka da bakin shi. To kaga tunda malaminka shine abokinmu kuma shine abokin karatunmu, to kaga lallai ilalla ƙoƙarin ka kwatanta kanka da mu kaman kana ƙoƙarin kwatanta kanka da malaminka ne. Eh, kun ga inda ya ce wai la yufta wa malikun fil Madina, ba a yin fatawa matuƙar Imamu Malik na Madina. Har ya siffanta malamin nasa da kuma ainihin Imamu Malik. Saboda me? Saboda girmamawa, yana ganin malamin nasa ya mafi kowa. To saboda haka wannan shine Alkanawi, wanda a yanzu lokacin da ya wannan da'awan yana neman shuhura, yana neman suna. To yanzu ya kai wa malamin nasa ma baya ganin sa a bakin komai. Wallahi ka duba tashar Shidabo TV, baya kawo karatun Malam Musa Asadus Sunnah, ko malamin shi ne, saboda yanzu yana ganin ma ai ya wuce shi, yana ganin ina ya wuce da sanin shi. To wannan ita ce fa aqida ta Wahabiyya. To bayan nan zan kawo muku manafinci, manafinci irin na Sani Rabiu Alkanawi. Zan kawo muku manafincinsa da kuma son zuciya. Me ma'anan son zuciya? Eh, me ma'anan son zuciya? Ka gama zagin mutum, ka gama tsine mutum, sannan kuma ka zo saboda ya faɗa wani abu daidai da ra'ayinka kuma sai ka zo ka yabe shi. Wannan ba addini ba ne. Eh, saboda ya faɗa wani abu daidai da ra'ayinka kuma kana faɗa da wani akan wannan, sai ka zo ka yabe shi. Bari ku ji inda wannan bawan Allah ya kawo hujja, yana kuma ya kawo hujjoji da a cikin littafin Shehu Ibrahim Tabsiratul Anam bi anna al-ilma huwa al-imam. Bari mu ji inda ya kawo hujja akan Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda. Ku saurara, za ku ji shi yanzun nan. Yauwa, gashi nan.
Haka faɗi haka yake. Kamar yadda na ce, Shehu Ibrahim ta nan wajen ya fi malam fahimtar sunna ta nan.
Ga littafin Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam na wannan Shehu Ibrahim, kaga hoton Shehu ko? To shi zan karanta. Wannan littafin na Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam na Shehu Ibrahim, cikin al-Khatimatu, shafi na 70. Ya zo yana bayanin karkasa biɗa da malamai suka yi, suka ce akwai biɗa ta wajibi, shine raddi. Suka ce biɗa ne na wajibi ne, biɗa ce amma wajibi ne a aikata ta. Shehu Ibrahim da ya zo ce sam, ya ce ai wannan a ce wai raddin ma biɗa ne, ba biɗa ba ne. Ya ce yaya Alƙur'ani zai faɗa abu ku ce masa biɗa? Shehu Ibrahim kenan cikin Alkhatimatu, cikin wannan littafin Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam, shafi na 70, ya ce wa qad qassama al-ulama'u al-bid'ata khamsata aqsamin. Shehu ya ce haƙiƙa malamai sun karkasa biɗa kaso biyar. Wajibatun, akwai biɗa ta wajibi, dole ne a aikata ta, in ma ba a aikata ba an yi zunubi, in ma ba a yi ta ba an yi laifi, akwai uquba. Shine biɗa ta wajibi, haka suka ce. Sai suka ce ka ibzil ulumi bitadwini, kamar kiyaye ilimi ta hanya a rubuta. Suka ce in ba a yi ba, in ba a yi bai, suka ce biɗa ne, amma in ba a yi ba akwai zunubi, Allah sai ya yi azaba. Shine ka ibzil ulumi bitadwini. Suka ce war raddi alal mala'idati bi iqamatil adillati. Suka ce war raddi, daga cikin bid'ar akwai raddi alal malahidati, akan malahida masu kukkutsawa cikin sunayen Allah da siffofin Allah da shari'ar Allah, suna karkatar da abubuwa. Shehu Ibrahim ya kaye ce malamai sun ce dole ne a yi musu raddi, dole ne, in ma ba a yi raddi ba akwai zunubi, amma yin raddin sun ce biɗa ne. Shine war raddi, Shehu Ibrahim ya ce, suka ce da raddi a alal mala'idati, kan mala'ida, bi iqamatil adillati, kaga ba da zagi ba, bi iqamatil adillati, da tsayar da dalilai. Suka ce biɗa ne na wajibi. Ambatan abin da biɗa, sai da Shehu Ibrahim ya yi musu raddi. In ka duba cikin shafi na 71, bayan ya gama kawo misalan da suka kawo na biɗa wajiba da manduba da makruha da biɗa muharrama, sai ya zo ya buge abin da suke faɗi, sai ce wal amsilatul musharu ilaiha, shafi na 71 kenan, Tabsiratul Anam. Yace misalan da ake nuni zuwa gare su a ce abu kaza biɗa ne, raddi ga mala'ida biɗa ce wajiba. Shehu Ibrahim ya ce to da aka yi nuni zuwa ga akan, ya ce laysat minal bid'ati ala al-itlaq, ya ce kai tsaye wannan ba ma biɗa ba ne. Shine wal amsilatul musharu ilaiha laysat minal bid'ati ala al-itlaq. Yace fa inna tadwin al-ilmi, lallai rubuta ilimi, dalla alaihi jam'ul qur'ani, tattara alqur'ani yayi nuni akan a rubuta ilimi. Yace fi ahadihi sallallahu alaihi wasallama wa fi ahadi khulafaihi ar-rashidi, wa dalla alaihi hadith uktubu li Abi Sha. Yace wal kitabatu hiya tadwinu bi ainiha. Yace al kitaba, rubutu, shine ainihin tadwini, ai shine ainihin tadwini. Sai ce war raddu, mahallin shahid ke. Shehu Ibrahim ya ce war raddu, yin raddi da malam ya ce ka ai, da malam ya ce kar ai, da malam yake sukan masu yi, da malam ya ce wannan ba manhaji ba ne na daidai. To a wajen su Shehu Ibrahim ma wannan in an kiraye shi ma da biɗa kuskure ne, a ce an ce fa biɗa ne amma an yadda dole a yi. Yace kiransa ma da biɗa kuskure ne, wajibi ne, dole ne, kuma Alkur'ani ne ya koya wannan. Shehu Ibrahim ya fi ɗan izala fahimtar tafiyar sunna a nan akwai matsala gaskiya.
Shehu Ibrahim ya ce war raddu, yin raddi alal malahidati, akan masu kukkutsawa cikin addini, cikin sunayen Allah da siffofinsa, ya ce yurshidu ilaihi alqur'anul karim. Shehu ya ce alqur'ani yana nunawa zuwa ga hakan, yana nuni zuwa ga ayi musu raddin. Yace Allah ne yake nunawa ayi musu raddin. Shehu Ibrahim ya ce fa inna fihi raddu ala ahlil kitabi. Shehu Ibrahim ya ce cikin yiwa wa'annan mulhidai raddi, ai akwai raddi ga Ahlul kitabi. Wa alal mushrikina, ai cikin yi musu raddi akwai raddi ga mushrikai. Wannan magana magana ce ta ilimi Shehu Ibrahim yayi. Kamar Shehu Ibrahim yana so ya gaya ma illar da ta sa aka yi wa Ahlul kitabi raddi, alqur'ani Allah ya ce musu raddi. Illar da ta sa Allah ya ce wa mushrikai raddi cikin alqur'ani shine kauce hanya. To sai Shehu Ibrahim yake nuna duk wanda ya kauce hanya, alqur'ani ne ya ce ma a yi masa raddi, saboda illar raddin shine kauce hanya. Akwai wani babi a cikin Masalikul Illa.
To alhamdulillah yan uwa, yau ga Alkanawi Shehu Ibrahim da ake cewa kafiri ne, mushriki ne, ga Shehu kuma a cikin iliminsa ne aka nemo wurin da za a ba da hujja. To kun gani, wannan yana tabbatar da cewa lallai Wahabiyawa aƙidar su aƙida ce da aka kafa ta akan son zuciya. Bari ku ji yadda aƙidar Wahabiyawa take. Ba Wahabi yau idan ka ƙure shi, ka kawo mai hujja ƙarara akan cewa misali Ibn Taymiyyah ya faɗa abu kaza, to take yanke zai iya ce maka eh, Ibn Taymiyyah yayi kuskure, ai maganar Ibn Taymiyyah ai ba maganar Annabi ba ne. Idan ka ƙure shi ka rasa inda zai je, zai iya ce maka ai wannan magana tunda ba maganar Annabi ba ne, an aiko mana Ibn Taymiyyah ne. Wallahi Wahabi zai faɗa maka haka. In ya zama ba shi da hujja, zai ce ai Annabi aka aiko. Idan ya zamanta cewa aka samu ka ƙure shi, to har za a kai wurin da zai ce ai Annabi ma na kuskure. Yana nan suna yaɗa wani basakkwace ya ce Annabi na kuskure. A wahayi ne kawai Annabi baya kuskure, amma a ayyuka da maganganu Annabi na kuskure. Wannan ita ce aƙida ta Wahabiyawa. Idan abu ya saba ma ra'ayinsu, to ƙoƙari suke su kuskurantar da kowa. Kowa za su yayi kuskure saboda son zuciya da son ra'ayi. To kaga dai gashi dai Wahabiyawa har sun fara kafa hujja da ilimin Shehu da kuma littafin Shehu. Ba ma kafa hujja ba, yanzu gashi shi Alkanawi yayi, ga wancan Abu Sultan shi ma yayi a cikin tafsirin Shehu Ibrahim Firiya da tafsir. To kaga alhamdulillahi, mun gode ma Allah shehunmu. Ka ji har Alkanawi yana faɗa yana cewa wai Shehu Ibrahim yayi maganan ilimi a nan. To kai ka isa ma ka iya gane Shehu Ibrahim yayi maganan ilimi? Ka je ka tambaye Bin Baz. Bin Baz shine tsarin Shehu Ibrahim, shine wanda suka yi rayuwar Shehu Ibrahim, shi zai gaya maka waye Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim shine mataimakin Rabitatul Islami, majalisar malamai na duniya a Saudiya. Shehu Ibrahim shine mataimaki, shine mataimaki. To saboda hakan nan yan uwa, wannan kenan daga cikin abubuwa da yake tabbatar da manafurci irin na Rabi'u Sani Alkanawi. Abin da ya faranta mai rai shi yake ɗauka, abin da ku bai mai ba to wani abin zai kushe shi. Yanzu wannan bawan Allah Malam Aliyu Haruna Aliyu yake kowa ne Kaduna, da yake ƙoƙarin a haɗa kai a zauna lafiya, saboda shi Alkanawi ba zaman lafiya yake nema da haɗin kai ba. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyan Allah gabaki ɗayan ku, kada ku rarrabu. To shi burinsa a samu rarrabuwan kai. Mutum ya zo yana faɗakar da mutane akan aƙida, akan gaskiya, shi kuma ya zo a labarin sai ya nuna wa duniya cewa wannan mutum ba mutumin kirki ba. Yanzu wannan faradin da kuka ji yana yi, dan uwan shi fa ba Wahabiye ne yake maraddi akan ya ce ai sallah a bayan ɗan ɗariƙa. To ba Malam Haruna ba ne ya faɗa cewa ai sallah, Annabi ne ya ce sallu kalfa man qala la ilaha illallah. Mun yi magana da shi malamin naka mun yi magana da shi ta waya, Malam Musa Sada Sunna, ya tabbatar min da cewa yana sallah a masallacin yan izala, a masallacin yan ɗariƙa. Ni da malamin ka Malam Musa Sada Sunna ni ya gaya min wannan.
Ya ce yana sallah a masallacin 'yan ɗariƙa. To kaga ashe koyarwar da Malam Haruna yake ɗaurawa a kai in kuskure ne, to malamin ka shi ya fara yin kuskure, sai ka je ka fara mai wa'azi, shine Malam Musa Asadus Sunnah. Domin ni da shi ya gaya min cewa yana sallah a masallacin 'yan ɗariƙa, kuma kaga wannan ai ba wani abu ba ne. Saboda haka domin asalin mu gabaki ɗaya da mu da ku duka asalin mu ɗin ɗariƙa ne ai. Da yanda za a lissafa mahaifinka Alkanawi in ba ɗan ɗariƙa ba ne, a je kan baban mahaifinka in ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba za a wuce mutane uku ba, sai an samu 'yan ɗariƙa ne dumu-dumu a cikin ɗariƙa. Yanzu gashi ka zo kana kafirta su. Allah ya shirye ka in mai shiriwa ne kai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.